A Najeriya, takaddama ta kaure tsakanin masu neman takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ADC, inda tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya yi kirarin cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ba zai iya lashe zaɓe ba ko da kuwa ya zama ɗan takarar jam'iyyar. To ko me ya haifar da wannan ikirari?
Rotimi Amaechi shi ya gyara maganan ƙalubale na tsaro da aka samu a Rivers ƙarƙashin militant. Atiku Abubakar uba ne wanda ya kamata a ce ya zama abin da Turawa ke cewa kingmaker. Maganar cewa ya yi takara a baya, ai da zai yi tasiri da ya yi a baya.
A jamhuriyar Nijar, manoma a jihar Diffa ne suka koka kan mawuyacin halin da suka shiga sakamakon waɗansu matsaloli da suka ce suna kawo cikas a yunƙurin da ake na tabbatar da wadatar abinci a ƙasar.
In babu zaman lahiya, komai za mu yi ba mu cin gaba. Kasuwancin bai cin gaba in babu zaman lahiya. In babu zaman lahiya, ko noman ba mu samu. Mu yanzu muna da bashi a bisan kai. Lokacin da muka hudda tattasan nan, da gudu za mu kawo kasuwa mu saida.
To za kuma mu je ƙasar Mali, inda masu ikirarin jihadi suka banka wasu motocin sufuri wuta a kusa da babban birnin ƙasar. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Cuba Miguel Diaz-Canel ya yi watsi da tuhumar da Amurka ta yi wa magabacinsa Raul Castro a matsayin bita da kullun siyasa.
Charges against Cuba's 94-year-old former leader stem from a
Wakilin BBC ya ce zarge-zargen da aka yi wa tsohon shugaban na Cuba mai shekara 94 sun samo asali ne daga wani lamari da ya faru a shekarar 1996, inda jiragen yaƙin Cuba suka harbo wasu jiragen sama guda biyu da wata ƙungiyar 'yan sa kai ta 'yan gudun hijirar Cuba ke amfani da su. Ana tuhumar Raul Castro da laifuka huɗu na kisan kai, amma manazarta sun ce wannan wani yunkuri ne na Washington na tabbatar da sauyin gwamnati a Havana. Takunkuman da Amurka ta kakabawa tsibirin da ya durkusa da tattalin arzikinsa baki ɗaya. Shugaba Trump ya bayyana tuhumar a matsayin lamari da ke cike da tarihi, amma ya watsi da yiwuwar ɗaukar matakin soji. A yau Alhamis wata tawagar 'yanci rani 'yan asalin ƙasar Ghana da ke Afirka ta Kudu za su koma ƙasarsu. Suna tserewa ne dai daga zanga-zangar ƙin jinin baƙi a biranen Afirka ta Kudu, inda masu zanga-zangar ke zargin baƙi da assasa matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki.
The Ghanaian government says 300 of its citizens in South Africa
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Ghana ta ce 'yan ƙasanta guda 300 ne da ke Afirka ta Kudu suka mika buƙatar komawa gida. Masu zanga-zangar dai suna zargin baƙin haure ne da ta'azzara matsalar ƙarancin albashi da kuma rashin aikin yi. Najeriya ma ta ce sama da 'yan ƙasar 100 ne suka nemi a mai da su gida. Ana ta ɓangaren gwamnatin Afirka ta Kudu ta yi Allah wadai da duk wani cin zarafi da ake yi wa 'yan ƙasashen waje. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce tana nazari kan sabbin shawarwarin da Amurka ta gabatar kan kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakanin ƙasashen biyu. Ana tunanin Pakistan ce dai ta gabatar da sabon daftarin ga shugabancin Iran bayan ministan harkokin wajenta ya ziyarci Tehran a jiya Laraba. Shugaba Trump ya ce zai jira na 'yan kwanaki domin samun martanin Iran, amma ya sake yin barazanar ɗaukar matakin soji idan har Iran bata amince da daftarin ba. Tehran dai ta ɗauki wani mataki na ƙara tabbatar da ikonta a mashigar Hormuz, inda ta buƙaci jiragen ruwa su yi aiki tare da wata sabuwar hukumar kula da mashigar da aka ƙirƙira, matakin da aka tabbatar da cewa ya saɓa wa dokokin teku. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. An samu hauhawar darajar hannun jari a kasuwannin Asiya sakamakon bunƙasar kamfanonin fasaha da kuma fatan da ake da shi cewa nan ba da jimawa ba za a warware rikicin Gabas ta Tsakiya. Kasuwar Nikkei ta Japan ta tashi da sama da kashi 3 cikin 100, yayin da hannayen jarin kamfanonin Koriya ta Kudu suka tashi da kusan kashi 5 cikin 100. Muhimmin ci gaba da aka samu a kamfanin ƙere-ƙeren fasaha na Amurka wato Nvidia, da kuma shawarar da ma'aikatan Samsung suka yanke na ƙin shiga yajin aiki, da shirin da ake na sayar da hannayen jari a kamfanonin SpaceX da kuma OpenAI sun taimaka wurin bunƙasa darajar hannayen jarin kamfanonin fasaha. Kamfanin SpaceX na Elon Musk ya gabatar da takarda a hukumance a gaban masu kula da harkokin kuɗi na Amurka da neman izinin tallata hannun jarinsa a kasuwar hada-hadar hannayen jari ta Nasdaq. Yana ɗaya daga cikin tallar hannun jari da aka ya fi jan hankali a tarihi, kuma kamfanin yana shirin zama kamfani na farko da zai fara kasuwancin hannun jari da darajar dala tiriliyan 1.
Even after the share sale, Elon Musk is expected to remain
Wakilin BBC ta ce ko da bayan sayar da hannayen jarin, ana sa ran Elon Musk zai ci gaba da kasancewa mai cikakken iko. Har yanzu dai kamfanin bai bayyana adadin hannun jarin da yake shirin sayarwa ba da kuma akan kowane farashi. Takardun da kamfanin ya gabatar sun tabbatar da cewa SpaceX yanzu ya ƙunshi kamfanin ƙirƙirar basira ta Elon Musk wato xAI da kuma dandalin sada zumunta na X, wanda a baya aka sani da Twitter. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. So yanzu Sai rahotanni. Shugaban Cuba Miguel Diaz-Canel ya yi Allah wadai da tuhumar da Amurka ta yi wa magabacinsa Raul Castro a matsayin bita da kullun siyasa. Miguel Canel dai ya ce bayanan da Amurka ta fitar kan jiragen sama biyu da aka harbo shekaru 30 da suka gabata ƙarya ne kuma tuhuma ce da bata da tushe. Amurka na zargin Raul Castro da laifin haɗa baki wajen kashe 'yan ƙasarta da wasu laifuka kan jiragen sama biyu da aka harbo tsakanin Cuba da Florida a shekarar 1996. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A jiya Laraba ne Amurka ta sanar da tuhume-tuhumen da take yi wa tsohon shugaban ƙasar Cuba da wasu mutane biyar kan wasu jiragen sama biyu da aka harbo na wani kamfani da ake kira Cuban American Brothers to the Rescue, wanda ya sanadin mutuwar mutum huɗu ciki har da Amurkawa uku. A wancan lokaci Mr. Castro mai shekara 94 a yanzu shine shugaban dakarun Cuba, kuma ƙasashen duniya da dama sun yi Allah wadai da matakin harbo jiragen saman a shekarar 1996. Muƙaddashin Attorney General na Amurka Todd Blanche ya ce Amurka na zargin Mr. Castro da lalata jiragen saman da kuma kisan mutum huɗu. Ya ce Amurka da shugaba Trump ba za su manta da 'yan ƙasarsu da suka rasa rayukansu ba. Shugaba Trump ya kira tuhumar a matsayin lokaci mai muhimmanci, amma ya yi watsi da yiwuwar ɗaukar matakin soji. Za a dai gabatar da tuhume-tuhumen ne a gaban kotu, kuma wasu daga ciki na ɗauke da hukuncin ɗaurin rai da rai ko hukuncin kisa. A ɗayan ɓangaren, shugaban ƙasar Cuba Miguel Diaz-Canel ya yi watsi da zarge-zargen a matsayin bita da ƙullin siyasa, kuma a cewarsa magana ce da bata da tushe. Ya yi ikirarin cewa Cuba ta ɗauki matakin kare kanta ne a cikin ruwan da ke ƙarƙashin huruminta. Wasu masu sharhi dai na kallon wannan mataki a matsayin wata hanya da Amurka ta ɓullo da ita domin sauya shugabancin ƙasar. Tattalin arzikin Cuba ya durƙushe sakamakon takunkumin da Amurka ta sanya wa ƙasar.
To a gaida Raliya Zubairu. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda yayin da yau ake shirin fara gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan takarar gwamna a jam'iyyar APC mai mulki. Bayanai na cewa gwamnar jihar Rivers Siminalayi Fubara ya janye daga shiga takarar. A cikin sanarwa da gwamnan ya fitar da kansa jiya Laraba, ya ce zai goyi bayan duk wanda ya zama ɗan takarar jam'iyyar. A baya bayan nan dai shi ma ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamna a jihar Gombe, Malam Isa Ali Pantami, ya sanar da cewa ya janye daga shiga zaɓen saboda a cewarsa an shirya tafka maguɗi. Malam Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar, ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani kan shirye-shiryen da suke yi.
Jam'iyya dai ta yi iya ƙoƙarinta domin ganin cewa an yi zaɓuɓɓukan nan lami lafiya ba tare da yamutsi ko hayaniya ba. Akwai 'yan matsaloli waɗanda aka hanga, akwai ƙoƙarin da jam'iyya ta yi na ganin cewa an yi maganinsu. Duk dai abin da ake so a gani shine a yi wa jama'a adalci ta yadda ba za a samu rarrabuwar kawuna ba, tunda yake ana baiwa maslaha fifiko. Dama inda ba a samu maslaha ba ne shine ake maganar a yi ƙato bayan ƙato. Amma muna fata kowanne idan aka yi da ƙarshe dai za a yi ƙoƙari a ga an ƙarfafa ƙarfin wannan tsintsiya ta yadda za ta yi sharar da ake buƙata.
Amma wasu suna ganin kamar wannan zaɓe ne kawai na je ka na yi ka, kamar ma tuni an riga an san wayanda za a sanya, don haka yanzu ma kawai dai za a je ne a ƙara tabbatar da su.
Dama wanda yake an riga an yi maslaha, ai an san wanda za a tabbatar. Inda ba a yi maslaha ba ne za a je a yi ƙato bayan ƙato. To ko shi ma babu wanda zai ce maka ga abin da zai fito an jima bayan zaɓen kafin a zo a yi zaɓen, babu wanda zai iya faɗin haka. Sai dai hasashe da kintace da zato, wanda kuma waɗannan ba abubuwa ba ne da za a yi amfani da su a matsayin alƙaluma wanda za a iya cewa wani abu a kai. A'a, zato, ana zato cewa wane shi zai yi rinjaye. Za a iya zuwa kuma a zahiri a ga an samu wani abu akasin haka.
Akwai jihohin da wasu 'yan takara sun ma soma janyewa don suna cewa ba za a musu adalci ba, kamar a Gombe Malam Isa Ali Pantami ya janye, ya ce shi yana ganin ba za a yi adalci a kai ba.
Mu abin da muke gaya mutane shine idan dai har ka shiga tsari na dimokuraɗiyya, to ya kamata ka san abu ne inda za a yi gogayya da jama'a. Masu rinjaye su ne za su zame zakara a abin da aka yi. To idan ka ce kai ba za ka yi aiki da ra'ayin masu rinjaye ba, kai ra'ayinka ne, to ai ka ga ba ka yi adalci ba, baka nuna cewa kai mai aiki ne da tsari na dimokuraɗiyya ba. Kamata ya a buga, sai bayan an buga za a san wanda yake shi ne zai zama zakara.
Amma wasu na ganin cewa an buga ɗin a zaɓen fidda gwanin da aka yi na 'yan takarar majalisar wakilai da na 'yan majalisar dattawa, kuma an ga yadda waɗannan zaɓuka suka bar baya da ƙura, domin akwai 'yan takara a matakai daban-daban da suka yi zargin cewa an yi abin da ba shi kenan ba. Yanzu kun shirya ma wannan a wannan zaɓe da za a yi na fidda gwani na 'yan takarar gwamna?
Wato duk waɗanda suke da koke ko zargi, akwai dama da aka ba su na cewa su gabatar da kokensu gaban kwamitin ƙorafi da aka kafa. Ya rage kuma gare su su tattara bayanan zargi da abubuwa na ba daidai ba da suke cewa an yi, su gabatar a gaban wannan kwamiti, kwamitin zai duba, kuma an umarci wannan kwamiti ya tabbatar cewa ya yi adalci. To wasu su tun kan wannan kwamiti ya zauna suke kuka cewa ba za a yi musu adalci ba. Ta yaya baka je gaban alkali ba amma kana cewa wannan alkali ba zai maka adalci ba? Ai sai ka je gabansa ka gabatar da hujjojinka, an yanke hukunci, ka ga cewa hujjojin a hukuncin da aka yanke bai maka daidai ba, shi ma akwai dama na ɗaukaka ƙara.
Malam Bala Ibrahim kenan, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. To har ila yau dai muna kan batun siyasa ne a Najeriya, inda takaddama ta kaure tsakanin manyan masu neman takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar ADC, inda Rotimi Amaechi da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar, tun bayan wasu kalamai da ya wato aka jiyo daga bakin Amaechin, inda ya ce Atiku Abubakar ba mutum ne da zai iya lashe zaɓe ba ko da kuwa ya samu takarar jam'iyyar. Amaechi ya kafa hujja da zaɓukan da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya tsaya a baya kuma ya sha kayi, yana mai cewa a yanzu kamata ya yi jam'iyyar ta mayar da hankali kan wanda jama'a za su iya zaɓa ba wanda ya saba takara ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
I hope this will be the first time he will fail primary.
Ina fatan wannan ya zamo karon farko da za a kayar da shi a zaɓen fitar da gwani.
Because that's what the issue that time that can pass primary.
Magana ake ta wanda zai iya lashe zaɓe.
Can I win this election before the country?
Magana ce ta idan aka gabatar da ni ko aka gabatar da shi ga jama'ar ƙasa, zai iya lashe zaɓe?
Will he be able to win the election?
Kalaman Rotimi Amaechi kenan a hirarsa da gidan talabijin ɗin Trust a Najeriya, inda yake nanata matsayarsa cewa yana da yaƙinin shi ne ya fi dacewa ya yi wa jam'iyyar ADC takara a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa a Najeriya, ba Atiku Abubakar ba. Sai dai mai magana da yawun Alhaji Atiku Abubakar, Abdulrashid Uba Sharaɗa, ya ce suna yi wa wannan magana kallon irin wata sunna ta siyasa.
Ina mai tabbatar maka babu wani abu da ya zo mana na mamaki, siyasa ce hajarsa yake saidawa, kuma ya rage ma wa al'ummar Najeriya da 'yan jam'iyya su ga cewa hajarsa ta kai matsayin da ya kamata su siya.
Daga cikin bayanan nashi yana magana cewa ai ba yau Alhaji Atiku Abubakar ya fara tsayawa takara ba, yana ta tsayawa yana lashe zaɓukan fitar da gwani a matakin jam'iyya, amma an je babban zaɓe sai a kayar da shi.
Yana ƙara nuna ma cewa ɗan takara ne ko kuma shugaba ko jagora ne mai jajircewa, ba jagora ba ne wanda da ka mai duka ɗaya zai kwanta. Shi kaɗai ne ɗan siyasar da baka isa ka zo ka siye shi da kuɗi ba ko da yaudara ko da wani alƙawari ba.
Amma ɗaya daga cikin makusanta Rotimi Amaechi, Ibrahim Garba Wala, da aka fi sani da IG Wala, ya ce mai gidan nasu na da hujjar yin kalaman da ya yi.
A Milaya kiyaye mai zamani. Shekara sama da 20, kusan 25 zan ce, babanmu Atiku Abubakar yana takara. Abokan takarar shi Atiku kusan yawancinsu sun koma ga Allah. Yanzu a zamanin da ake da irin wannan tunani na matasa da kuma ƙalubale na tsaro, ana buƙatar mutumin da ya taɓa tsayawa ya aiwatar da tsarin tsaro. Rotimi Amaechi shi ya gyara maganan ƙalubale na tsaro da aka samu a Rivers ƙarƙashin militant. A zahirance, a aikace, Atiku Abubakar uba ne wanda ya kamata a ce ya zama abin da Turawa ke cewa kingmaker. Maganar cewa ya yi takara a baya, ai da zai yi tasiri da ya yi a baya.
Masana harkokin siyasa dai irin su Dr. Kabiru Sufi, malami a kwalejin share fagen shiga jami'a da ke Kano, na ganin cewa irin wannan shagube da gugar zana hanya ce ta nuna bajinta a fagen siyasar Najeriya.
Tun da aka yadda cewa za a sayar da fom kuma kowa zai iya shiga takara, to tabbas akwai lokacin da za a zo gaɓar da su abokan takara kowanne zai yi amfani da kalamai da yake ganin su ne za su bashi tagomashi wajen al'umma, kuma su ne za su wato dakusar da tagomashin da abokin karawarsa yake da shi.
To irin waɗannan kalamai ba su da illa ga ita kanta tasirin jam'iyyar?
Suna nan za su iya bibiyar shi ɗan takara ko da bayan an gama zaɓen cikin gida, kuma musamman kalaman fitowa daga waɗanda suke daga jam'iyyarsa Zai yi wahala ya kasance a yi saurin wato kore su.
A yanzu dai ana iya cewa kallo ya koma sama domin ganin inda wannan sa'insa za ta kai 'yan adawar da suka daɗe suna ikirarin ƙulle haɗaka da kuma yadda za su lashe zaɓe domin kayar da jam'iyya mai mulki a Najeriya. Badamasi Abdulkadir Mukhtar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 saura kwata ne a garin Guyuk da ke jihar Adamawan Najeriya, haka kuma lokacin yake a garin Garwa da ke yankin arewacin Kamaru. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.